Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 11 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. An taka wasanni a gasar cin kofin zakaru, kuma nan ne hankalinmu zai fi karkata a daidai wannan gabar domin ganin cewar mun ɗauraye wasannin da aka murza a wannan gasa ko shakka babu. Ka sani Barcelona ta yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Za mu tsunduma mu ga shin menene abin da ya faru a wannan wasa, kuma ya aka yi Barcelona tawagar 'yan wasan da ba su taka rawa ba a cikin wannan kara. Za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ita ma wacce ta sha kashi a can ƙasar Turkiya, inda kamar da ka sani Galatasaray ne ta ɗiga musu allira. Ci ɗaya tak mai ban haushi shine abin da ya faru a cikin wannan wasan, aka kammala shi gabaki ɗaya. Za mu duba har da kalaman mai horaswa Arne Slot, kamar da idan muka shiga Barcelona har da kalaman mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar, duka za mu haɗa domin ganin cewar mun warware bayanai kan waɗannan wasanni guda biyu da aka taka a gasar cikin kofin zakaru. Duk da ba su kaɗai ba ne, wasannin guda huɗu ne. Bayan ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta kamar da ka sani, yayin da Atletico Madrid ita ma ta warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, duka a wannan gasa na cin kofin zakaru. Za mu dubi cikakken bayani kan wasannin da aka taka kafin kuma hankali mai karkata kan wasannin da ake shirin murza a wannan rana ta Laraba a gasar cikin kofin zakaru. Kwarai ku da gaske, kamar da ka sani, tun da misalin ƙarfe 6:45 Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Daga nan kuma PSG za ta tunkari Chelsea a filin wasan ta na Parc des Princes, yayin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a filin wasan ta na Santiago Bernabeu za ta ɓarke gumi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Babana, wannan shine wasan ƙwarai da gaske, wannan shine babban wasa da ya kamata hankalin mai fi karkata a kansa, la'akari da cewar wannan rana ta Laraba, a wannan rana ne za a ɓarje gumi a cikin wannan kara ko shakka babu. Akwai kalaman su Pep Guardiola, akwai kalaman su mai horaswa Arbeloa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, duk zaka ji cikakken bayani idan har muka mai da hankali kan wasannin da ake shirin murza a wannan rana ta Laraba. Amma kuma kafin mu kai ga wannan matakin, kamar yadda muka saba a wannan shafin, mu faro daga wasannin da aka taka a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Na san magoya bayan Barcelona sun riga sun matso, to bari mu faro daga cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan gabar, la'akari da cewar Barcelona ana iya cewar ta haye rijiya da baya a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Babana, rabo ne kawai wannan sakamakon, ba rabo ne kawai dai ya rantsi na cewar Barcelona ba za a doke ta ba a cikin wannan wasa. Amma da ba don haka ba, da sun taho gida da kayi mai cin ita mai ban haushi. Kuma wannan kayan, idan ka dubi yadda wannan karawan ya kasance tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, kana iya cewar Barcelona gwagwarmaya kawai ta a cikin wasan. Bata taka wani rawa da zaka iya gani ka ce gashi wannan ita ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da muka gani a karawa da Atletico Madrid wasa na biyu da suka murza a filin wasa na Camp Nou ba. Baka isa ba, saboda gwagwarmaya ne gabaki ɗaya cikin wannan wasan. Amma idan baka manta ba, bayan wasan farko da suka taka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, lokacin da suka sha kashi da ci 4-0, bayan wannan karawan akwai bayanai da suka fito wanda mun samu tabbaci daga bakin Hansi Flick na cewar sun gana da 'yan wasa. 'Yan wasa sun yi korafi a wannan lokacin na cewar ya kamata wani lokaci a dinga sauya salo, a ɗan dinga gyara lissafin yadda wasanni suke kasancewa a cikin sassanin ƙungiyar, saboda ba sa so a dinga yi musu shegen duka a kowane wasa da suka taka. Magana ta gaskiya shine Barcelona a wannan karawa, kusan kana iya cewar Hansi Flick da tawagar 'yan wasansa sun yi amfani ne da wani salo na daban wanda ni ban taɓa ganin Barcelona ta buga ƙwallo ma da irin wannan salon ba. Billahi lazi tsoro suka ji. Tsoro suka ji a cikin wannan wasan, kuma ni ban ga abin jin tsoro akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ba. Tsoro suka ji, shi yasa suka gagara yin komai. Idan ka lura, a duk lokacin da Barcelona ba ta da ƙwallo, Raphinha da shi da Lamine Yamal hankalinsu ya fi karkata wajen tallafawa ne ma a tare gida, ba ma wajen kai harin zira ƙwallo kamar da suka saba ba. Shi yasa duk suka gagara yin komai gabaki ɗaya, na ga maka a cikin wasan.
In suna da mallakin ƙwallo, sai ga suna ƙwallon kamar irin suna jin tsoro, a'a, maganan kar a ɗauki kasada, sai a ƙoƙarin lallaɓa ƙwallon a tafiyar da ita kawai. Na fahimci bayanin cewa suna ƙoƙarin koyon darasi ne daga abin da ya faru a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Kuma ka san me? Wannan abin da suka yi amfani da shi shine abin da ya ba da dama wa Newcastle United ta gina kanta a cikin wasan, ta shigo cikin wasan cikin kwanciyar hankali, har ta ba da irin matsalolin da ta ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Rabo ne fa, shi zan ci maka rabo ne kawai. Ka duba ƙwallaye, damarmaki, irin damar da Osula ya samu a cikin wannan kara. Akwai wata dama da Jacob Ramsey shi ma ya samu, Anthony Elanga, duk sun samu damarmaki, da Jacob Murphy ma da ya shigo, duk sun samu damarmaki da ya kamata a ce sun zara ƙwallo tare da ba da rinjaye mai kyau wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a wannan wasan. Ni farko da aka fara wasan cewa ne to ai Newcastle dama sun saba karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, mun gani yadda irin wannan abin ya faru. Suka mamaye karawa mintuna 20 na farko, baya da suka zara ƙwallo ta hannun shi Harvey Barnes da ya zara wa Barcelona ƙwallon, sai suka koma gida kawai shikenan. Daga nan City suka riƙe wasan, suka ƙwace wasan, suka hukunta su tare da tafiya gida da wannan tikiti na danganawa zagaye na gaba a gasar ta cin kofin FA na ƙasar Ingila. Amma a wannan karan Barcelona sai suka yi kwanciyar su a gida kawai. Kuma ni abin da yake bani mamaki shine Newcastle ba ƙungiya bace wacce ta wani kware wajen tare gida. To ina zaka ji tsoron ƙungiyar da bata kware wajen tare gida ba? Kana da ƴan ƙwallo irin su Rafinha, irin su ɗan wasa Marcus Rashford a benci, ga Lamine Yamal wanda yana kan ganiyarsa, ga Lewandowski, ka sani maganar zira ƙwallo ba matsala bace na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kuma Newcastle a wasannin su 31 da suka gabata, ƙungiyar ta Newcastle wasanni uku ne kawai ba a zira musu ƙwallo a raga ba. Kuma babu ɗan wasa Bruno Guimaraes ba. Babu Bruno Guimaraes baki ɗaya a cikin wannan wasan, kuma in dai baya nan zai yi wuya kaga sun samu nasara, sai idan Man U suka kama. Man U kaɗai suke ci da babu Guimaraes ɗin nan. Ina ga ma gaskiya. To ka gani a wannan wasan Barcelona su suka ba su dama, suka yi dukkan wannan abin, suka yi abin da suka dama. Kuma wannan salon ka gane cewa bai dace da ƴan ƙwallon ba. Ƴan ƙwallon su karan kansu gwagwarmaya suka yi a wannan salon da Flick ɗin ya zo da shi. In ka lura, Lamine Yamal ba abin da ya cikin wannan wasan. Lewis Hall ya dakatar da shi, ya hana shi sakat. Rafinha kan ma mamaki nake ji, wai me ya same shi ne? Bacci ya ne? A ya ma buga wasan? Abin yana ta nazari akai, na gagara gane ina ne dan wasa Rafinha ya shiga, saboda ƙwallayen ba sa shiga guraben da yake so, ba a kai masa ƙwallon a guraren da yake buƙata. Sun koma buga ƙwallo sai dai su ɗauki ƙwallon su yi zaru zuga, counter attack ɗin a turance, su je su yi ƙoƙarin zira ƙwallo a raga. Pedri kuma idan ya ɗauki ƙwallo zaka kaman yana ƙoƙarin yaƙin fitowa ne daga cikin tarin jama'a, wanda mafi akasarin lokuta ba fitowa ke ba saboda an masa yawa. Marc Bernal kan ma gwagwarmaya shi ma ya gabaki ɗaya cikin wannan wasan, wanda dukansu a ƙarshe ma sauya su akai. Duk da shi fitan Pedri, Flick ya yi bayani cewa saboda ya kwana biyu yana gwagwarmaya ne da raunuka, don haka suna ƙoƙarin lallaɓa mintunansa kada su buƙaci ababe da dama daga gare shi tashi ɗaya cikin sassanin wannan ƙungiya, yasa suka sauya shi a cikin wannan wasan. Kaga Bernal shi ma da yake ya daɗe yana jinya, dawowansa ya buga wasanni da yawa a jere, shi kaɗan sai kwanta ya nemi ɗauki, aka zo kuma daga baya dole aka sauya shi a cikin wannan kara. Shine fa bayanin da gaskiya ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan wasan harin zira ƙwallo ɗaya tak suka kai, wanda mai tsaron raga ture. Kuma an bayyana cewar wannan ana tsammanin zira ƙwallo 0.7 a cikin wannan wasan da cika. Barcelona sun wahalar da kansu a cikin wannan karan ban na gama. Billahi lazi Barcelona sun wahalar da kansu. Flick ne duk da ka gane, ni na fahimci bayanin cewa duk waɗannan ababen ana iya yin su, amma kuma kada ya zama na cewar kafin mai da kar su zama Liverpool man, haba Allah. Kada ya zama na cewar kafin mai da hankali kan maganar tare gidanka ko da yaushe. Kana da ƴan irin su Lamine, ka sake su, in suka ci iya cin su sai ka dakatar gida. Billahi lazi duk da dama za a maka bayanin cewar ƙungiyoyi waɗanda suke tare gida, waɗanda suka fi ƙoƙari wajen tare gida, su suke lashe kofuna. To yanzu da ka tare gida wannan wasan ba zira ma ƙwallo raga ba ne? An zira maka sosai mako, an zira maka. Amma kamar da Flick ɗin shi da kansa ya faɗa, ya bayyana cewar kamar da ka sani wasannin duka guda biyu suna da muhimmanci, don haka dole ne su dinga sara suna duba bakin gatari. Kuma abin da kana iya cewar aka kenan a cikin wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta murza da abokiyar karawanta Newcastle United. Akwai sauran wasa, akwai sauran wasa tun da 1-1 karkare wannan kara. Daɗin abin da na ji shine babu wanda yake korafi kan maganar bugun da kai sai mai tsare gida da matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona ya zira. Amma abin da ya dame ni shine ko ana ta bayani wai bai ƙoƙari ba, bugun da kai sai mai tsaron gida zira. Nace yaushe rabon da kai magana kace Lamine Yamal bai ƙoƙari ba? Tun kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, wasan da ya barar da bugun da kai sai mai tsaron gida, tun daga lokacin yaron nan ya addabi mutane, ya zura uku a ragar Villarreal. Kwarai ku da gaske, ina ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico suka zo gida, ya ba da tallafin zira ƙwallo kusan guda biyu a cikin wannan wasan idan ba kuskure nake ba.
Daga nan sun buga wasa a ƙarshen mako da Athletic Club, shi ya taɓa zare a cikin wannan kara. Barcelona ta samu nasarar ɗibar maki 3. Wannan wasan ma ya zira ƙwallo, shi ne ya zira wannan bugun da kasi mai tsaron gida. Dan haka lissafi yana nan, ƙwarin gwiwarsa bata sauka ba, komai na tafiya a matakin da ya dace. Amma bayanin shi ne kada ya zama na cewar Flick yana ƙoƙarin takawa yaron nan birki, ba ma shi kaɗai ba, da sauran 'yan wasan gaban gaskiya. Duk da Raphinha yanzu raunukan nasa sun yi tasiri a jikinsa, wanda an kai matakin da tun dawowansa ban kalli Raphinha da na saba kallo ba a cikin Barcelona har yanzu ba gaskiya. Ban gan shi ba kafin ya tafi wannan rauni na baya bayan da ya tafi. Duk wasa in ya buga za ga yana zura ƙwallo, yana taka rawa, yana yin wannan pressing din a turance, yana ƙoƙarin tallafa Barcelona ta yi dukkan ababe ta hanyar da ya dace. Amma yanzu kamar raunin yana magana a jikinsa. Kuma ka san maganar gaskiya shine ko mataki na farko a duniyar ƙwallon kafa, abin da ake buƙata daga kowane ɗan wasa, duk iya ƙwallon ka, shine zama da cewa kana da lafiya. In har kana da lafiya, to a nan ne zaka nuna iyakar iyawanka. Matsalar da aka samu da Raphinha shine ko rashin lafiyarsa da ya ta fama da shi na raunuka ya sa yanzu hankali ya karkata akan Lamine Yamal na cewa shine dukkan ababe a cikin sansanin Barcelona. Kuma tabbas wannan bayanin haka kiran shi ke buga kullum, kuma shine yake bada gudunmawa kullum. Dan haka ko ma menene, yanzu dan wasan ana tafiya ne yana ƙara inganta kansa. Kuma akwai wasan da idan ban manta Flick din ma shi da kansa yake jinjina rawar da dan wasan ya taka wajen tare abokan kara a gida, saboda ya ga ƙoƙarin sa ƙwarai da gaske. Zai iya koya, zai iya koya, amma sai dai kuzarin ne rikicin ta inda rikicin zai fito, la'akari da cewar tabbas shi babban dan ƙwallo ne wanda zai so ya zama da cewar ya ajiye kuzarinsa a lokacin da zai tunkari abokan kara da ƙwallo, yi amfani da wannan kuzari ta hanyar da ya dace. Za mu jira mu gani. Kamar yadda na ga maka, wasa bai kare ba, akwai sauran wasa a cikin wannan kara tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, filin wasa na Camp Nou a mako mai zuwa. Nan ne za mu ga yadda abubuwa za su kasance. Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi da kansa ya bayyana cewar tawagar 'yan wasansa ba su taka rawa mai kyau ba ko na minti guda a cikin wannan wasan. Kasan akwai abubuwa wanda ya kasance a bayanin da muke a nan wajen. Wata rana za a ce ka taka rawa kaza, ko kuma irin rawar da ƙungiya kaza ta taka. Wannan ba wai yana nufin fassara ne kai tsaye na abin da ya faru a cikin wasan ba, a'a, yana nufin cewar abin da ya faru a cikin wasan ne za a baka bayani a kansa, ba ana nufin ƙungiya ta taka rawa ba ne. Kaji kamar wannan ya bayyana cewar ba su taka rawa ba mai kyau, to ana iya cewar za mu dubi rawar da ƙungiya kaza ta taka a wasa kaza. Ka gane ai, mu gani shin rawar mai kyau ne ko kuma mummunan rawa ne ta taka. To kamar yadda mai horaswa Hansi Flick bayyana a nan wurin, rawar da 'yan wasansa suka taka mummuna ce a cikin wannan kara, inda ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta ba da kyautan ƙwallo da dama a cikin wannan wasan. Yace sun yi kurakurai masu sauƙi a cikin wannan wasan wanda suka danka wasan kai tsaye ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United kai abubuwan kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Mai horaswan ya bayyana cewa tabbas akwai sauran wasa a cikin wannan kara da aka yi da cewar 1-1 karkare wasan. Makasan ƙungiyoyi waɗanda suka fito da ƙasar Ingila, wallahi in ya zama da cewar zaka bari su dinga ɗaukar duk wani ƙwallo da za a saka iska, to kashe ka za su yi. Kashe ka za su yi. A ce a timo ta daga bayan nan duk wani yaƙin neman ɗaukan ƙwallo a tsakiyar fili duk su ne habawa. Ka jira kawai lokacin da za su kar ka. Barcelona sa'a suka ci. Ɗan takaitaccen sa'an da suka samu a mintin ƙarshe na wasan, ɗan wasa Malik Thiaw na ƙungiyar ta Newcastle ya je kwashe Dani Olmo, shikenan bugun da kasi mai tsaron gida. Lamine Yamal ya amfani da wannan dama, ya san muhimmancin ƙwallon, shi yasa wannan murnar da shi ya san muhimmancin ƙwallon da ya zira. Flick ya san muhimmancin wannan ƙwallon da ɗan wasa Lamine Yamal ya zira a cikin wannan wasan. Amma kuma mu zuba ido mu ga yadda abin zai kasance ƙwarai da gaske sauran wasanni da za a taka, musamman mako mai zuwa, kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Kai mu dangana sansanin Liverpool mu ji shiriritar da suka yi su kuma. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ƙungiya ce wacce ta dangana ƙasar Turkiya domin tunkarar Galatasaray kamar da ka sani. Lokaci da ƙarshe da zo nan ai sun dangana ne, to sun ji an duke su. Ɗai tak mai ban haushi aka musu a cikin wannan wasa, wanda ya kasance wasa ne da mai horaswa Arne Slot ya horar da wasansa na 100 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ko shakka babu. Daga wai a wasanni 100 bayan nasara 62 nake daga ina nasara 62. Kakan da ta gabata an cire ku da wuri a gasar cin kofin FA, an kore ku a gasar cin kofin Carabao da wuri. Gasar ajin Premier ne kuka haɗa kuka samu nasarar 62. Wannan kakan wasan Liverpool sun yi nasara 10 kuwa? A sun yi nasara 10 tunda suna na shida. Eh, suna na shida a teburin gasar ajin Premier, kuma a teburin gasar cin kofin zakarun ma sun karkare a mataki na nawa ne? To, ko da ke kakan da ta gabata ma sun yi ƙoƙari a gasar cin kofin zakarun, amma a wasannin rukuni da aka dangana zagaye na gaba tun daga mintin farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG suka tarkata musu tarkacen, suka ci ku tafi gida mun sallame ku sosai ma kuwa. Amma kuma a wannan wasan kasa Allah Wannan karan ya kasance wasa ne mai matuƙar muni tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Wasan bai yi daɗi ba ko na minti guda, ina ga maka. Ba za ka iya kallon ƙungiya ɗaya a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu ka ce wai ga wannan ƙungiyar za ta lashe gasar cin kofin zakaru a ƙarshen kakan wasa ba. Saboda in dai har suka tunkari wata ƙungiya mai nagarta, kowa ne a cikin su, billahi lazi mamaki za su sha. Ana zaune kawai zaka ga an musu mugun duka, a tattara musu kayan su, a watsa musu, a ce su tafi gida, ina ga maka. Saboda ƙungiyoyin duka guda biyu ba za ka iya tuna wani lokaci da suka riƙe ƙwallo suka yi wani abin kirki a cikin wasan ba. Ba za ka iya tuna lokacin da suka riƙe ƙwallo suka yi wani abin kirki domin ganin cewa sun ƙoƙarin zira ƙwallo a raga ba, ko su yi ƙoƙarin riƙe wasan gabaki ɗaya domin ganin cewa sun yi wani abu a cikinsa ba. Ni abin da yake damuna da su kenan dukansu, babu wani wanda zaka gani ka ce gashi ya yi ƙoƙarin yin wani abu. Riƙe ƙwallon hayaniya ne. In ba aka riƙe ƙwallon ba, da ƙwallon karan kansa aiki ne. A baka ƙwallon da zaka ɗauka cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali, ka ƙoƙarin haɗa wani lissafi, shi ma aiki ne ja. Ni shine abin da ya dame ni kawai. Duk da Liverpool ya kamata a ce sun zira ƙwallaye guda biyu ba cikin minti 5 na farko a cikin wasan. Ka gane hayaniyar da yake cikin wasan kenan. Wancan wani ɗan kuɗin nasu Florian Wirtz kaman kansa ya mutu kuma duk yanzu. Billahi lazi kaman kansa ya mutu kuma duk yanzu, ina ga maka. Maganar shine babu wata ƙungiya guda ɗaya da zaka iya tunawa ka ce gashi sun riƙe wasan ko sun yi ƙoƙarin yin wani abin kirki a ciki. Har so nake a tashi kawai, a tashi, a tashi, ɓata lokaci ne. A tashi kawai, a tashi, a saka mana Barcelona ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta bayan, ko kuma karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid da Tottenham inda aka yi ruwan ƙwallo. Amma Liverpool malam, babu wani abin kirki da zaka gani kace sun yi, ko su ko ƙungiyar ta Galatasaray. Galatasaray din ma duk hayaniya ne. Dama mun yi bayani, yan hayaniya ne su ma, abin da suka yi karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus na ga maka. Bayani shine ko dan wasa Victor Osimhen, kamar yadda mai horas da su yayi bayani, ya bayyana cewa dama zai yi amfani da kuzarin ɗan wasan tare da ƙarfi da yake da shi a jikinsa domin ganin cewa ya ba da matsala ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ya ba su ko bai ba su ba? Har ƙwallo ya zura aka ce wai akwai satar gida da wane ne wane ne ya shiga merere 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 ne. Yilmaz wai na satar gida, duk da bai taɓa ƙwallon ba aka ce na satar gida. Muka ce to shikenan. Osimhen ne zai sha ƙwaya, kar ku damu. To an dai tashi kun yi rabo. Amma kaga Davinson Sanchez shi ma ya taɓa zaren ƙungiyar ta Liverpool a cikin kaji ko su Davinson Sanchez, su Mario Lemina, su ne wai suke bada matsala kaji ba. Sun Lemina wasu suke bada matsala a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kuma ka san mai ɓangaren tsaron bayan Liverpool ɗin nan ko in kana neman matsala ka samu wannan ɓangaren tsaron, ba su da kwanciyar hankali ko na minti guda. Hayaniya ce kawai zunzurutun ta, ina ga maka. Duk wani hare-hare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray suke kaiwa, zaka rantse ka ce za su zira ƙwallo raga, musamman idan an sa ƙwallon a iska. Kawai sakata iska, ka saro ƙwallon ko kai jifa, zaka ga nan ne za a hauragiya. Ka kalli ƙwallon da aka ci su cikin sauƙi, ƙwallon da aka saro Osimhen ne dawo da ita, suna tsaye suna kallon Lamine ya dasa wannan ƙwallon ka ta shiga sare, shikenan an zira musu ƙwallo. Kuma aka kake tunanin zaka tunkari wata ƙungiya? Ai wallahi kuka zo ku tunkari Arsenal da irin wannan tare gidan da kuke a ɓangaren wannan saro ƙwallo, wallahi sai ku sha mamaki, za ku sha mamaki na ga maka. Liverpool kawai gwagwarmaya suka ta yi, musamman idan an sa ƙwallo a iska a cikin wannan wasa ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray. Bayani shine ko magana ta gaskiya, yanzu abin da na lura da shi shine ko Arne Slot yana ƙoƙari ne na ganin cewar bai sake saka kansa a cikin matakin ƙalubale ko matsin lamba ba. Me yasa na gaya maka haka? In ka dubi 'yan wasa da yawa waɗanda yake saka a cikin tawagar, musamman na gaba wanda ba sa taka rawa. Florian Wirtz sai a hankali tun da daga raunin nan, shi ma shiru ne kawai tukuna har yanzu. Cody Gakpo ba za ka iya tuna wani abin kirki da a cikin kanka ba. Ƙwallon da ya zira ne a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina ne ko kafin gasar cin kofin FA na akwai wani wasa da suka buga da ya zira ƙwallo karawansu da West Ham United. Shine wani wasan da ma za ka ce gashi ya zira ƙwallo a raga. To bayan nan sai yaushe ne lokaci na ƙarshe da ya zira ƙwallon a raga? Shine ai Muhammad Salah. Maganar kasan Salah na wani ba. Salah nawa ne, amma maganar gaskiya shine duk kawai Arne Slot yana ƙoƙari ne na ganin ya tafiyar da 'yan wasan ba a samu wani sabon matsala ba. Kuma duk ko kana ƙoƙari ko baka ƙoƙari, kawai zaka buga domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, shine abin da mai horaswa yake. Ina gama gaskiya, kuma babbar matsala ce, saboda babu wani abu da zaka gani na kirki a ɓangaren 'yan wasan gaba ka ce gashi Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yana yi domin ganin cewa an samu matsala. Maganar gaskiya shine kamar yadda na faɗa maka, ranar da za su tunkari wata ƙungiya mai nagarta, ranar za su gane cewa Allah ɗaya ne, saboda za su iya doke Galatasaray wasa na biyu a filin wasa na Anfield, suna iya samun nasara cikin kwanciyar hankali a cikin wannan wasan, amma kuma daga wannan karawa ina za su tunkara? Wace ƙungiya ce za su tunkara a cikin wasan gaba, Chelsea ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG? Za mu zuba ido mu ga yadda al'amarin zai kasance.
Arne Slot, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, dangane da gwagwarmayarsa a cikin wannan kara ya bayyana cewa laifinsa ne 100%. Eh, amma shi da kansa ya tabbatar da cewa sun haɗa damarmakin da ya kamata ce sun yi amfani da su, amma ba su iya sun yi amfani da su ba. Amma dai akwai wasa na biyu da za a murza a filin wasa na Anfield. Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Ka zo ka ga yadda ake aiki. Bayan suka zira shida a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta, a hakan babu Harry Kane, haba mala. A hakan bake suka zira shida a ragar Atalanta. Bana wannan Olise maye ne ba, ina ga ma gaskiya, Olise maye ne na buga a jarida. Dan ya zira ƙwallo a wannan kakan wasan guda 15, tallafin zira ƙwallo 22, yana hauka ne. Tsakanin da Allah ne ku ga masa ya bi hankali fa. Ya bi hankali. Ga ita ma Tottenham ta sha mugun duka a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, zance ake na maganar 5-2. Wannan duk tattara kayan su jira kawai gasar cin kofin zakaru, zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, shine abin da suke dako gaskiya. Amma waɗannan ba wani abu da za su je su yi a gasar cin kofin zakaru wasa na biyu da ƙungiyoyin da za su tafa. Ka doke ƙungiya 6-1, ka shi kenan. A shi kenan. Kai mu dangana wasannin da ake shirin taka a wannan rana ta Laraba a gasar cikin kofin zakaru. Ƙarfe 6:45 Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, ƙarfe 9 PSG da Chelsea, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bodo Glimt da Sporting, yayin da Real Madrid za su tunkari Manchester City a waɗannan jerin wasannin da za a murza a gasar cikin kofin zakaru. Mutumina, mu faro daga masu ɗan sauƙi-sauƙin kafin mu je nan, watakila na gama ɗaukan ɗumi, sai mu ga yadda abubuwa za su kasance. Dan wasan Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kasan dama dole sai a ƙarshe ai. Ya sai a ƙarshe dole za a bar shi. Amma kuma a nan wurin mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wasan da za a murza ƙarfe 6:45 tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Ka san an ce wannan gwabzawa za a yi tsakanin jerin ƙungiyoyi waɗanda ya zama na cewar su ne kaɗai suka taɓa lashe gasar cin kofin league na cikin gida, ba a taɓa doke su ba. Bature na ce musu invincibles. Kwarai kwa da gaske, su ne ƙungiyoyin guda biyu wanda suka taɓa aikata haka a tarihin ƙwallon ƙafa a gasar cin kofin league na cikin gida. Bari zan haɗa wata ƙungiya, za mu je mu buga gasar cin kofin NPFL kuma mu shiga cikin bayanin da ya shafi maganar tarihi na. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, in kana neman ainihin cikakken bayani kan maganar taka rawa mai kyau a gasa, ka duba rawar da Arsenal ta taka daga mintin farko a gasar cin kofin zakaru zuwa wannan lokacin da ake. Shine ainihin cikakken bayani ne idan an ce ƙungiya ta taka rawa mai kyau, to abin da ake nufi kenan ƙwarai da gaske. Dan sun kasance akan ganiyan su, sun taka rawar gaban hantsi ƙwarai da gaske a wasannin gasar cin kofin zakaru, a wato wasannin rukunin gaskiya. Sun zira ƙwallaye 23, ƙwallo huɗu kacal aka zira musu a raga a wasanni takwas ɗin da suka murza, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Kuma wannan rawa da suka taka ba za ta tafi a banza ba, saboda hakan ya tabbatar da cewa ba za su tunkari ɗaya daga cikin Real Madrid, Liverpool, PSG, Bayern Munich, Manchester City ba kafin wasan ƙarshe na wannan gasa ba. In kaga sun buga da ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi, sai dai idan har ɗaya daga cikinsu ya kai wasan ƙarshe, Arsenal ma ta kai wasan ƙarshe. Matsalar ta guda ɗaya kawai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana kan hanyarta na dangana wannan wasan ƙarshe, kuma Barcelona suna iya tunkarar ƙungiyar ta Arsenal a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, ko wasan kusa da na ƙarshe, kai semi final a turanci, a wannan gasa na cin kofin zakaru. Arsenal yanzu fatan ta na lashe kofuna guda huɗu yana nan, yana nan daram dam, yana nan, babu abin da ya same shi, yana nan, ina ga maka babu abin da ya same shi. Dan suna wasan ƙarshe na gasar Carabao, suna gasar cin kofin FA, wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, saman teburin gasar ajin Premier. Ga mu yanzu a gasar cin kofin zakaru zagaye na 16. Duk da mutane wanda ni ma wani lokaci na ɗaya daga cikin su da ke sukan ƙungiyar ta Arsenal na irin rawa da suke taka, wanda ake ganin cewa suna samun nasarori a wasanni ta hanyar buga haramtacciyar ƙwallo, abin da ake gani kenan. Amma kuma kamar yadda wani duniya faɗa, in dai har tana ba da sakamako, alhajin Allah ka buga kayanka, kuma tana ba da sakamako ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, shi yasa yanzu haka suke inda suke a fafutukar da suke ci gaba da yi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙungiya ce wacce kamar da ka sani wasan da ya gabata ta dangana har filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mansfield Town, ta duke su da ci 2-1, wanda wannan ya tabbatar da cewa a wannan kakan wasan cikin wasanni 11 wajen gida duka Arsenal ta zira aƙalla ƙwallo biyu ko fiye da haka, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Kaga dan haka danganawa Bayer Arena a cikin wannan wasan ba shi ne ke nufin Arsenal din za ta yi gwagwarmaya ba. Sun saba taka wasanni a wajen gida, kuma sun sani duk wata ƙungiya da take da aniyar lashe wani kofi muhimmi dole ta je gidan abokan kara ta nuna iyakar iyawanta 100% gaskiya. Dan kaga wannan kakan ma da PSG sun je Bayer Leverkusen ɗin nan Bayer Arena sun doke ƙungiyar ta Bayer Leverkusen har da ci 7 idan ba kuskure nake ba. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen yanzu haka sun farfado.
Sun farfaɗo gaskiya, tunda tun tafiyar Xabi Alonso kana iya cewa koma baya aka samu, tunda Alonso shine takarwar da suka lashe gasar cin kofin Bundesliga tare da shi, wadda ba a doke su ba a wannan kakan wasan gabaki ɗaya. Amma tunda Alonso ya tafi, Florian Wirtz ya zo tafi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda har yanzu ya gagara gane kansa. Ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen ɗin abin sai hankali. Sun ka Erik ten Hag, Ten Hag ya yi haukarsa, ya tattare nasa nasa ya ba da wuri. Bayan nan sai Kasper Hjulmand, wanda ɗan asalin ƙasar ni Switzerland ne kamar Kasper Hjulmand ɗin nan, ko ɗan ƙasar Rasmus Højlund ne, ina ga ɗan ƙasar Rasmus Højlund ne. Rasmus Højlund ne ɗan wani ƙasa ne, oho musu dai. To shi tun da ya zo gaskiya abubuwa sun ɗan saisaita, an samu sauƙi sosai kan yadda abubuwa suke tafiya. Saboda duk da ana ganin cewa suna taka rawa yanzu haka sun farfaɗo a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Kasan wasan da suka buga ƙarshen makon da ya gabata 3-3 suka tashi. Karawan da suka yi da ina ga Freiburg ne, 3-3 suka tashi. Kuma wannan nasara ɗaya kacal suke da shi a cikin wasannin su biyar da suka gabata, amma tarihinsa a cikin gida yana da kyau. Shine ɗan takaitaccen abu mai kyau da suna iya gani su ce za su ɗan zauna a kansa a cikin wannan wasa. Tunda sun buga wasanni shida a jere a gida ba a doke su ba yanzu haka. Sosai mako kuma ƙwallo ɗaya kacal aka zira masa a mintuna 540 da suka gabata a wannan filin wasa. A bana wannan duk bayani ne na alƙalmar ƙididdiga wanda bai sama ƙaryata su ba. Ka san abin da baya ƙarya a ƙwallon kafa shine lambobi. Amma kuma Arsenal tana da nagartan da za ta karya waɗannan lambobin duka ta hukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen a wuce wajen, tunda Arteta ya tabbatar da cewa Martin Zubimendi, Declan Rice, William Saliba, ɗan wasa Gabriel Magalhaes duk sun shirya domin dawowa fagen daga a cikin wannan wasan, inda ya bayyana cewa da yiwuwar Leandro Trossard shi ma da shi da Riccardo Calafiori suna iya buga wasu 'yan takaitattun mintuna a cikin wannan wasan idan har ya zama da cewa an sahale musu daga ɗakin jinya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ba wani zancen dogon jawabi, Arsenal suka samu nasara a cikin wannan wasan shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Ai su ya kamata ce hanyarsa an zuga an zuba mata kwalta yanzu haka daga wannan wajen har zuwa wasan kusa da na ƙarshe idan za su tunkari ɗaya daga cikin Barcelona ko duk wata ƙungiya da ta fito a wannan hanya da suke gaskiya. Amma maganar hanya, hanya a share take, sai dai idan su ne suka ga dama suka sako bola a cikin hanyar to, amma hanya a share take, babu wasu duwatsu, sai inda ƙarfin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya ƙare a daidai wannan gabar. Muna da sauran wasanni biyu, karawar PSG da Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Manchester City, wasa duk da za a murza a gasar ta cin kofin zakaru. Karfe 9, tunda Arsenal 6:45 za su taka wasan su, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta kai ziyara filin wasa na Parc de France domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a wannan wasan da za a fafata. Lokacin ɗaukar fansan PSG ya kenan. Lokacin ya kamata lokacin ɗaukar fansan su ya kasance wannan wasan ne. Amma ka san me, wasan da ya kamata ya daɗi. Saboda jerin ƙungiyoyin guda biyu hankalinsu ya fi karkata akan maganan kai hare-haren zira ƙwallo kawai. Kuma ka san Chelsea ba su da tsoro, su duk ya digirin su za su fito su buga ƙwallo iya daidai gwargwadon yadda za su iya, kuma za su yi ƙoƙarin zira mai ƙwallo a raga. Billahi lazi na ga maka sosai ba kuwa. Amma kuma a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ƙungiya ce wacce take mataki na gwagwarmaya gaskiya, tunda hanyar da suka ɗauka ma hanyar irin wacce suka ɗauka ne kakan da ta gabata. Ba su ma kai zagayen wasanni na wato 16 kai tsaye ba, sai dai suka je suka ƙara fafata wasa guda a gasar ta cin kofin zakaru domin neman tikitin shiga wannan zagayen, kuma suka same shi. Sun same shi in sosai mako sun same shi. Kuma ka san wannan kara shine kasance wasan ƙarshe na gasar cin kofin Club World Cup wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta sha kashi a nan Chelsea. Shi yasa nace maka lokacin ɗaukar fansa ne. Dan ka san Robert Sanchez mai tsare ragar Chelsea ya ce ai ya kamata dama a ba su PSG saboda su hukunta su kuma su ƙara hukunta su. To shikenan, gashi an ba ku ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a daidai wannan gaba. Ka san matsalar shi ne PSG yanzu suna matakin gwagwarmaya, dan nasara ɗaya kacal suka samu a cikin wasannin su biyar na ƙarshe a wasannin rukuni a gasar cikin kofin zakaru. Sun ɓarar da maki a kara da Athletic Bilbao, Sporting Lisbon, Newcastle United, duk sun ɓarar da maki a cikin waɗannan wasannin. Hasali ma da gumin goshi suka sha a karawansu da Newcastle United ɗin gida da waje, kamar yadda ka sani a wannan gasa na cin kofin zakaru. Bayanin shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG yanzu haka bayanin ya kai matakin da har hutu ma aka ba su a gasar cin kofin Liga ta ƙasar Faransa, saboda an gane cewa suna buƙatar su mai da hankali. Dan gwagwarmayar da suke na maganar raunuka ya ɓaci fa, ina gama ya ɓaci maganar raunuka. Usman Dembele dai an samu tabbacin zai iya taka wannan wasan. Joao Neves shi ma mai horaswa Luis Enrique ya tabbatar da cewa ya dawo kuma yana iya tunkarar wannan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotanni daga ƙasar Faransa kama sun tabbatar da cewa daga mintin farko dan wasan zai iya fara wannan kara. Amma ka san me?
Wanda suke kewa a tsakiyar filin nan ba kowa ba ne illa Fabian Ruiz. Ina ga na taɓa bayanin a wannan shafin, ina yi bayani. Fabian Ruiz gwaska ne wanda idan har ka rasa shi a tsakiyar filinka, alhajin Allah, dole ka ji jiki. Ga gogewa, ga iyawa, ga nagarta, ga sanin ya kamata, duk shi kaɗansa. Na ga maka idan yana bugawa fa, yana ba da lasisi wa Joao Neves da shi da Vitinha su je duk inda suka ga dama a lokacin da ake taka wasa cikin filin ƙwallo. Shi ma kuma yana amfani da kafafuwansu tare da kuzarinsu na ganin ya shiga guraben da yake so da guraben da ya ga dama. Akwai haɗaka ne a tsakaninsu da kuma fahimtar juna tare da daidaito. To Fabian Ruiz ɗin ya gagara lafiya. Shi yasa duk suke ta gwagwarmaya yanzu haka a wannan kakan wasan, kamar yadda ka sani, a cikin sansanin wannan ƙungiya. To ita kuma Chelsea bata ma samu tawaga tsayayya wanda za a gani a ce idan ba wani suna cikin tashin hankali ba, shine inda matsalan yake. Wrexham dai ƙungiya ce wacce ta tabbatar mana da cewa tabbas a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea 'yan bencin su, kamar da muka bayani, tabbas ɓangare ne na mai horaswa Liam Rosenior ya kamata ya mai da hankali domin inganta a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Rosenior shi da kansa ya yi magana tun daga zuwansa na cewar ya zo ne domin ganin cewar ya gina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea akan matakin samun nasarori akai-akai a gasanni daban-daban. Abin da ya faɗa kenan. Na ce to shikenan, a gasar ajin Premier League kun yi ƙoƙari duk da kun ɓarar da wasu makin da bai kamata a ce kun ɓarar ba a kwanakin baya bayan nan. A gasar cin kofin zakaru ma dai to ana iya cewar da sauƙi, tunda sun je har filin wasan Napoli sun doke ƙungiyar ta Napoli a filin wasan ta na birnin Naples ƙwarai da gaske, yayin da suka ci gaba da ƙoƙari a gasar cin kofin zakaru har suka kasance a cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko wanda suka fito wannan zagaye na 16 a gasar cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, alƙalumar ƙididdiga sun tabbatar da cewa su in dai suka buga wasa lallai ne sai an zira ƙwallo a raga, kuma sai sun zira. Dan ba su taɓa buga wasan da ba zira ƙwallo ba a gasar cin kofin zakaru, kamar yadda bayanai suka tabbatar a tarihin wannan ƙungiya. Nake kai gaskiya suna ƙoƙari, suna ƙoƙari. Kuma gashi Enrique ya bayyana cewa bayani na gaske a halin yanzu shine za su iya ƙoƙarin su na ganin tun sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a kan rawar da suka saba taka a kowane wasa, a kan salon da suke amfani da shi a kowane wasa. Ce ai sun san ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kam, kuma sun shirya domin samun nasara ne a cikin wannan wasan. Nake to shikenan, za mu jira mu gani shin za ku iya ko ba za ku iya ba. Rosenior mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya tabbatar da cewa ya kamata 'yan wasan su sani cewa wannan wasan wasanni ne guda biyu za a fafata gida da waje, don haka sai sun mai da hankali. Eh, shi da kansa ya faɗa ga ce to ai kaga tun da kai ka faɗa magana har ga ya ƙare. Ya tabbatar da cewa Jamie Gittens da shi da Romeo Lavia duk sun da sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kuma suna iya tunkarar wannan wasa kamar da mai horaswan ya bayyana. Kasan abin ga da mai aiki da yara ya gane cewar sai yana yi yana musu tuni, sai yana yi yana ga musu gaskiyar zancen yadda yake, sai yana yi yana kwatanta musu ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Tun yanzu ya fara ga musu wasanni ne guda biyu, ya kamata su mai da hankali kada ya zama da cewa sun kwafsa ko su tafka wani kuskure a wannan kara wanda zai ba su matsala a wasa na biyu da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a filin wasa na Stamford Bridge. Kasan Chelsea a wannan kakan a gasar cin kofin zakaru, ko da ke kafin zuwan Rosenior ne, gaskiya suna taka rawa ne a gida, amma a wajen gida gwagwarmaya suke. Dan lokacin ba zan manta ba, sun je birnin Bergamo ta ƙasar Italiya. Atalanta ta doke su a wasan da suka wanda sai da suka shiga gaba ma a cikin wasan. Bayan nan ma akwai wani wasa da suka buga wajen gida da suka ji jiki, lokacin su Leeds United duk sun ba su wahala, amma a Stamford Bridge ɗin nan, in dai ka shiga Stamford Bridge to kwanan ka kare. Wannan wasan zai kasance mai muhimmanci ga fatan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea na shiga zagaye na gaba, ko shakka babu. Mu karkare ta sansanin Real Madrid da Manchester City, babban wasa na wannan dare na Laraba a gasar ta cin kofin zakaru. Bari ka ji wani abin mamaki. Sosai ma wannan dan wannan abin mamaki ne gaskiya. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Real Madrid yanzu haka ƙungiyoyi ne guda biyu wanda daga shekara ta 2020 zuwa yanzu idan suka tunkari junansu, duk ƙungiyar da ta riga fara zura ƙwallo a wannan wasan to ita take tafiya gida. Koranta ake a ƙarshen wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu idan an buga wasa na biyu. Nace to fa akwai rikici, akwai rikici, akwai ɗiban ya kallo. Kuma bayanin haka ke 2020 Real Madrid ce ta fara zura ƙwallo, City ta shiga zagaye na gaba. 2022 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ita ce ta fara zura ƙwallo a wannan wasan, Real Madrid ta shiga zagaye na gaba. 23 Madrid ta fara zura ƙwallo, City ta shiga zagaye na gaba. 24 City ce ta fara zura ƙwallo, Real Madrid ta shiga zagaye na gaba, idan baka manta ba kakan da ta gabata. Hasali ma a wannan shekarar sun tunkari kwanci a shekarar da ta gabata 2025 sun tunkari junansu sau biyu.
Saboda akwai wasan da suka murza ƙwarai ku da gaske a gasar ta cin kofin zakaru zagayen kwab ɗaya da aka juya shekara. A lokacin City ta fara zira ƙwallo, Real Madrid ta shiga zagaye na gaba. Sai kuma wannan kakan wasan da suka murza a gasar cin kofin zakarun wasannin rukuni, City ita ce ƙungiyar da ta kai ziyara filin wasa na Santiago Bernabeu, Rodrigo fara zira ƙwallo Real Madrid. A ƙarshe aka doke Real Madrid. Nace to shikenan, yanzu dai ana iya cewa an canfa duk wanda ya riga zira ƙwallo tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, ƙarshen sa ya zo. Nace to ai magana ya ƙare, sai mu zuba ido mu ga yadda wasan zai kasance a filin wasa na Santiago Bernabeu. Yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa ba a kammala sai da tikitin karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Manchester City ba, saboda ba a san sayan tikitin wani. Abinda rahotanni suka ce kenan, an kya sayi tikitin. Nace a me yake faruwa? Madrid ne ba za su sayi tikiti ba, me yake faruwa? Magoya baya sun fusata ne. Sai ga wani rahoto kuma da ya fito can daga baya wanda ya karyata wannan raɗin raɗi gaba ki ɗaya. Nace ai babu yadda za a aikace min za akwai hayaki a wurin amma kuma babu wuta, ta ina hayakin ya zo? Babana akwai wani abu da yake faruwa wanda tabbas akwai ba'asi dangane da maganar wannan tikiti da ba a sayar ba a cikin sansanin Real Madrid. Madrid suka gar sai da tikiti fa, kai ka san abubuwa sun lalace kenan ba. Billahi lazi maganar su wani sai da tikiti, sai da riguna duk ba matsalar Real Madrid ba ne. Amma ya zama da cewa babban wasa irin wannan, wanda irin waɗannan wasannin ne suka dinga tura shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Florentino Perez a wannan lokacin na lalle lalle sai an yi gasar cin kofin Super League, saboda yana ganin an dinga buga irin waɗannan manyan wasannin za a dinga samun kaya suna shigowa kai tsaye cikin kwanciyar hankali a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma kuma ina, abubuwan ba su ba. To mai horaswa Pep Guardiola, wannan shine zai kasance wasan sa na 180 a matsayin sa na mai horaswa a gasar cin kofin zakaru, 190 kai abuwa 190, zai zo kan gangan tare da tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Sir Alex Ferguson. To shikenan, za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Kamar yadda muka yi bayani lokacin da aka yi wannan jadawali, wannan shine karo na farko da aka samu jerin ƙungiyoyi guda biyu da suka tunkari junansu a wasan kakan wasa guda biyar a jere a wasannin kwab ɗaya a gasar cin kofin zakaru. Real Madrid tun kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a gasar cin kofin zakaru, wasan su na biyu a filin wasa na Santiago Bernabeu, Madrid take ta gwagwarmaya. Maganar gaskiya gwagwarmaya suke, saboda idan ka lura wasannin ba magana ne na taka rawa, wasanni ne kawai yawanci da idan an samu sakamako shine kaɗai abin da za a iya gani a ce mai kyau daga rawar da tawagar 'yan wasan Real Madrid suka taka a wannan kara. Saboda bayani shine ɓangaren tsaron bayan su tana nan wagaga a buɗe. Duk wanda yake da 'yan wasa masu lissafi kuma shi ma yana ɗan takaitaccen lissafinsa, yana iya dama salalar tsiyawa ƙungiyar ta Real Madrid ya tirsasa musu su shanye shi cikin kwanciyar hankali. Bayani shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yanzu mun yi bayani, nagartan Arbeloa sai a hankali, lissafin Arbeloa sai a hankali, iliminsa bai kai ya shirya ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta kai ga gaci ko ta kai ga tudun mun tsira ba ne, shi yasa suke fuskantar dukkan wannan ƙalubalen. Amma ka san me, Madrid tsoro suke bani a gasar cin kofin zakaru, in gama gaskiya kenan. Tsoro magana ni tun lokacin da Rodrigo ya sha wasu ƙwallo biyu akan Man City, lokacin ma ni na ga an cire Madrid, dan na yi tafiya ne ma na da a mota na duba na ga lokacin Madrid ana cin sa an kai minti 98, na cewa to Madrid ƙaryar su ya ƙare, ba maganar remontada, ai comeback babu sha wannan kar. Wala wai in shiga gida an fito, na fito na ga Rodrigo ya sha ball biyu, na ce to ai zama bai kama ni ba kwa, zama bai kama ni ba, shikenan. To ni tun daga nan nace Madrid da gasar cin kofin zakaru, kai akwai kakan da Madrid suka lashe gasar cin kofin zakaru, duk wasan da suka buga cewa ake abokan kara sun fi ƙarfin sa yi warware musu aiki za su, suka doke PSG, suka doke Chelsea, suka doke Liverpool, suka lashe gasar a ƙarshe. To Madrid ɗin gasar cin kofin zakaru ne, ka bar musu kayan su kawai, ka baka sai ka gama dogon sharhin kama aikin banza su zo su baka mamaki. Kuma ka san me, alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da haka, saboda a wasanninsu guda 25 da suka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan wato filin wasansu na Santiago Bernabeu, Real Madrid a wasanni 25 ɗin ta sa rashin nasara uku kacal suke da shi. Rashin nasara uku kacal suke da shi a cikin wasannin kwab ɗaya. Rashin nasara uku a wannan filin wasan nasu. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa a zagaye na 16, wasanni 15 da suka gabata da suka tunkara, Madrid ta yi nasara a 13 daga ciki. Wala kuma sun lashe 10 daga cikin wasanni 12 da suka gabata a wannan zagaye a wasan farko, kamar yadda bayanai suka tabbatar da ke gani duk waɗannan lambobin suna baka tabbaci na cewar Madrid suna da hatsari ne a gasar cin kofin zakaru. Amma fa magana ta gaskiya shine idan zaka tunkari Pep da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Dole ne ka zara ido da kyau. Dole ka zara ido, saboda shi yana da isasshen ilimi, yana da isasshen gogewa, yana da isasshen nagarta wanda yana zaune zai iya cewa Jeremy Doku ya shiga nan, zai iya cewa Erling Haaland ya shiga nan, zai iya cewa Anthony Semenyo ga guraben da nake so ka bi nan ne za mu samu mu zara ƙwallo har sai mun gaji. Saboda shi yana da kayan aiki isassu masu nagarta wanda za su fahimci ainihin bayani da ke ƙoƙarin basu kuma su fito da na ƙasan ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Muna tafiya da ɗan Madrid ɗin gidanmu, ya tambaye ni wai nawa nake tunanin za a zira wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallo. Nace masa haba, zira wa Real Madrid ƙwallo kuma ba za a zira musu ya bai ce min a haba kai. Shi da yake zaune a cikin motar nan ya ga wannan matsalolin da Madrid take fama da shi da maganar ɓangaren tare gida, sai in ce masa ba za a zira musu ƙwallo ba. Nace kuma kana da gaskiya. Abin da na gaya masa kenan, ce masa Malam Abu, kana da gaskiya sosai ma kuwa. Bayanin shi ne ko wannan ƙungiya ta Real Madrid irin waɗannan wasannin su ne abin da ake guje musu, musamman tun daga lokacin da mai horo su Arbeloa ya karɓi wannan aikin. Mun dai ga Alonso abin da ya a gasar cin kofin Spanish Super Cup, lokacin Madrid ta mai da hankali wajen tare gida, ya shirya togar 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Real Madrid, ba a ci zarafinsu ba a wannan gasa. Har da ƙarshe 'yan magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid da yawa daga cikinsu sun gamsu cewa an kalli wani abu mai kyau a cikin wasan, kuma ƙungiyar ana iya ci gaba da gina ta akan wannan rawa da suka taka. To amma yanzu ba Alonso ba ne, Arbeloa ne. Tambayar shine, shin shi zai iya shirya tawagarsa ta taka irin wannan rawa? Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, lokacin da Pep zai kai zabaniyawansa tabbas filin wasa na Santiago Bernabeu domin tunkarar wannan karatun da su ma Pep ɗin wasanni 11 kenan a jere yanzu haka ba a duke su ba a wannan shekaran. Arbeloa dangane da maganar tsoro a cikin wannan kara ya tabbatar da cewa su ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, babu wani mahaluki da ya isa su ji tsoro. Nace gaskiya ne, gaskiya ne sosai ma kuwa, ƙwarin gwiwansa ya burge ni. Wani tsoron wa zaka ji? A tsoron ba wani tsoro, ba wani abin tsoro. Arbeloa ya tabbatar da cewar Kylian Mbappe yana ci gaba da murmurewa, yana samun sauƙi kan raunin da yake fama da shi, kuma nan ba da jima ba zai da cikin sansanin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid a ci gaba da gwabza wajen ganin cewa sun tallafa Real Madrid ta samu nasarori ta hanyar da ya dace. Kasa akwai rahotannin da suka fito wanda suka tabbatar da cewar Vini ya shirya jagorantar tawagar 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wajen zira ƙwallo a cikin wannan wasan. Na kalli bayanin kawai sai ni dariya, sai na ga shi ma Arbeloa ya ce tabbas yanzu da suke fama da raunuka lokaci ne da Vinicius ya kamata ya ɗauki tawagar 'yan wasan ƙungiyar akan kafaɗinsa a ci gaba da tafiya. Nake to shikenan, Allah ya sa kar ku mai nauyi. Camavinga mai horaswa Arbeloa ya tabbatar da cewar ya shirya shi ma tunkarar wannan kara tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Arbeloa ya bayyana cewa tabbas wasa ne wanda zai kasance mai ɗumi a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ce, don haka dole su dage domin ganin cewa sun samu abin kirki a cikin wannan kara. Shi mai sunan shi Pep da aka tambaye shi wai shawarar da zai ba Alonso, shawarar da zai ba Arbeloa, kace a ba ruwansa da Arbeloa. Shi Alonso sun yi zama tare da shi na tsawon lokaci ne, shi yasa ya ba shi shawarwarin da ya ba shi lokacin da aka masa tambaya wasan farko. Ya amma Arbeloa babu ruwansa da shi, bai ma san shi ba. Gajiyar Ligi Donnarumma mai tsare ragar ƙungiyar ta Manchester City ya bayyana cewa za su yi yaƙi domin ganin cewa sun shammaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu jira mu ga lamarin da zai kasance. Kai a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.